In kun yi ready sai ku gaya mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. As-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baya kai uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna 5 ga watan Ramadan cikin ikon Allah, hijiran shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 22 ko 22 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2026, a wannan anguwa na Wunti Zawiyan Baban Muna, inda muke gabatar da abin da Allah ya yarda, wato daga tafsirin Alƙur'ani gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Kaman kullum insha Allah za mu fara da amsa wasu daga cikin tambayoyi biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Mun amsa daga nan kuma sai mu shiga abin da ya aje mu kai tsaye insha Allah. Bismillah.
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa Malam Abdul Fatihi imani. Tambaya na ita ce, mutum ne ke aikata laifi amma yayi yayi ya bar aikata laifin nan ya kasa, kuma yana ƙyamar laifin da yake aikatawa.
Allah. To wannan na farko muna roƙon Allah ya yi masa. Na biyu kuma muna kyautata masa zaton imani, saboda kai laifi ka gane ma laifi kake shi kansa wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan kuma yadda Alƙur'ani ya faɗa, dama waɗanda suke aikata alfasha idan sun yi sai su tuna Allah. So alhamdulillah dukkanmu kuma kullubuna adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkanmu masu laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi su ne wanda za su yi su tuba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun yi masa irin wannan tambaya cewa ya rasulullahi, gashi waɗansu abubuwa ma muna so mu bari, ko muna jin abu a zuciyarmu muna kyaman abin, amma zuciyarmu sai ta yi ta raya mana. Manzo Allah ya ce zaka sarihul imani. Wannan shine sarihul imani. Har annabi ya ce wa yake ce musu aw qad wajadtumuhu, har kun kai wannan matakin? Annabi ya ce zaka sarihul imani. To ba ana nufin mutum zai ci gaba da aikata laifi ba, amma in kana aikatawan kai iya ƙoƙarin ka kai fada da zuciyanka kar ka ƙara komawa. In kuma ya zama na shedan ya ja ka ka koma ka tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba Allah ya ce da bawa na zai yi laifi so 70 ya roƙe ni gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce zan gafarta masa. In zai ƙara dawowa ya ƙara yi ya roƙe ni, Allah ya ce zan gafarta masa ni ma har so 70. Amma wannan ana faɗa ba wanda yake yi da gangan ba. Kar ka dinga yi da gangan kuma ka ce ina sa ran Allah zai gafarta mun, ba haka ba ne. Amma in shedan ya fi ƙarfinka, zuciyarka ta rinjaye ka har ka aikata laifi, to sai ka tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah yana faɗa a hadisin Muslim yana cewa laulam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yuznibuna fayastaghfirunahu fayaghfira lahum. Da ba dan kuna yin zunubi ba, da sai Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu mutane masu yin zunubi, wanda in sun yi zunubin kuma za su roƙe shi gafara, in sun roƙe shi gafara kuma ya gafarta musu. To da haka dai mutum ya yi ta neman gafaran Allah, amma kar ka dinga yi da gangan, ba a wasa da Allah. In dai ba da gangan ba ne Allah zai yafe maka, amma in da gangan ne. Sannan kuma tambayar dai tana da amsoshi da yawa, yanda muka karanta a malam mai Akhdari ya gaya mana ko a Sheikh Abdulrahman, wa shurutut taubati, sharuɗan tuba annadamu alama fata, kai nadama a bisa abin da ya shige. Na biyu, wani yato Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, ka kudirce a ranka ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba. Ka ji sharadi na biyu. Na uku, an ya turkal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ka bar yin wannan laifin da kake a cikin lokacin da kake aikatawa. Duka wannan yana daga cikin sharuɗan tuba. To sai ka duba ka gani waɗannan sharuɗan ka cika su. In ka cika su insha Allah Allah zai karɓi tubanka. Na'am.
Na'am, sai wannan tambaya ne guda biyu, amma kuma zan haɗe saboda na ga suna kama gaskiya. Wannan wace mata ne wacce ta kasance ta sha azumi guda 10 sanadin haihuwa, haila ko kuma jinin biki.
Na'am.
To yaya ramukonta? Wannan ita ta yi ganganci ne bata rama ba har wata Ramadana ya zago. Shi kuma ɗayan tambayan wai yaya ake biyan bashin matar da ta yi azumi sannan ita ma bata biya ba har wani azumi ya zagayo.
To, Da ganganci ko ba ganganci?
Sun ɗaya ne. Eh, ɗayan ya ce ganganci ne. Ta ƙi ta rama.
Allah ya Ganganci.
Gashi har yanzu wani Ramadana ya zago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramuko yana kanta.
Na'am.
Mace kamar yadda suka faɗa, idan ya zamana ta yi azumi kamar a Ramadanan nan da muke ciki, a ce shekarar da ta shige sai ya zamana wani uzuri ya bujuro mata ba ta yi azumi ba. Nan muna maganan mace mai uzuri tukunna kafin mai ganganci. Muna maganan mace mai uzuri, sai ya zamana wani uzuri kamar rashin lafiya ko ciki ko shayarwa ko aihuwa ko dai wani abu wanda mani'i ne shari'a ta yadda da shi, ya zamana cewan bata yi wannan azumin ba har wannan azumin ya zo ya riske ta. To idan bai zamanto rashin lafiya ba ne muzmin, to bayan ta yi wannan sai ta yi ƙada'i, bayan ta yi wannan Ramadanin sai ta yi ƙada'i, shikenan. Amma idan wacce ta yi shi da ganganci ne, bayan ta yi ƙada'i kuma a kowane azumi ɗaya kuma sai ta yi ciyarwa, sai ta yi ida'ami. Za ka ga za a samu ƙada'i da fidiya kenan, shine ida'ami. Don haka macen da ta yi ganganci, muna roƙo Allah ya tsare mu, haka kawai ba lafi ko ba namiji ne, lafiyanka kalau azumi ya zo ka ƙi, sai Alhaji gadara sannu. Eh, wannan gadaran yayi yawa har wa Allah, Allah ya sauƙi.
Wai kamar ciyarwan to ya za ta yi?
Azumi ciyarwa shine yanda ai mun yi bayanin ciyarwa wancan, yanda ake ciyarwa, ta ciyar da miskini ɗaya, shikenan, haka za ta yi insha Allah.
Na'am. Sai wannan ya ce assalam, yana wa malam fatan alkhairi da ƙarin lafiya da nisan kwana. Tambayansa ya ce shine menene hukuncin wanda ɓarayin mashin suka tare shi suna kawo masa sara, shi ma yana kai musu nashi saran, har suka illata shi, shi ma ya illata ɗaya daga cikin ɓarayin sai ya mutu, ɗaya daga cikin wanda ya illata ɗin ya mutu. Akwai garantin musulmi ne shi wanda aka kashe ɗin cewa musulmi ne, amma ɓarawon kuma sai ce kuma to amma ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan mu'minai biyu suka haɗu Yawwa, muslimani,
Idan taqal muslimani bi sayfayhima ko alqatil wal maqtul Na'am, Manzo Allah ya faɗi wannan hadisin a babin umumi, idan musulmai biyu suka haɗu da takwabbunan su suna yaƙan juna, amma ka ji haka kawai kamar yanda ake yanzu misali, ƴan wancan anguwan su taso su zo su farwa waɗannan anguwan, wannan su ɗauko makamai, wannan su ɗauko makamai.
maqtul fi nar, sai kawo hadisin.
Duk wanda aka kashe a cikinsu, da wanda ya kisan da wanda aka kashe, duk ƴan wuta ne. Saboda wannan ganganci ne haka kurum ana zaman lafiya. Annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima alqatil wal maqtul fi nari, da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk suna wuta. Har sahabbai suka tambaya annabi suka ce hazal qatilu, wannan shi ya kisa, fa ma balul maqtul, shi kuma wanda aka kashe ina ruwansa? Manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma yana kwaɗayin ya kashe dan uwansa, dan haka ya shiga wuta. To kaga wannan hukuncin sa daban. Amma wanda ka tambaya shi kuma wannan, ka fahimci wannan hadisin kenan, wanda ka tambaya mutum haka kawai, misali yanda ka ce barayi sun biyo ka za su ƙwace maka mashin, baka ba san su ba, sai ya zama na wannan kana ƙoƙarin kokuwan kare haƙƙinka da dukiyanka da ranka. Su kuma kamar yadda aka saba gani a yanzu, sun zo kwacen mashin su burba wa mutum kusa ta ƙeya, su buga mai guduma, kaga rai suke nema da dukiya. To sai ka yi ƙoƙarin kare kanka, a wajen kare kanka sai ya zama da ka kashe shi. To a nan gurin baka da laifi, baka da laifi. Illa iyaka sharaɗin abin da malamai suka sa, suka ce ka yi ƙoƙari ka yi minimizing, in akwai hanyar da zaka iya kabihinsa ba tare da ka kashe shi ba, misali ka bige shi ya faɗi, to ka yi wannan, kar ka kashe shi. Amma illa budda sai ka kashe shi dan ka kare kanka, in ka kashe shi ba komai a kanka, babu kisasi, babu ko a shari'ar musulunci, ka kashe banza, jininsa ya tafi hadaran. Wannan gini ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce za ka samu mutum ya zo, mutum ne ɓarawo ko wani ya zo yana neman dukiyansa, yana neman ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kare dukiyansa. Ya ce to ya Rasulullahi, wajen kare dukiya na in na kashe shi fa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu a banza. Ya ce to ni in ya kashe ni fa? Ya ce kai shahada.
Allahu
Haka annabi ya faɗa, haka hukuncin yake. Da haka wanda ya zo kare, ya tabbata cewa ya zo ne ya cutar da kai, ya kashe kai, ɗibi dukiyanka, ka kashe shi, ka kashe banza. Eh, ka kashe banza. Sai sa za ku ga hatta ibn duk da a nan ba wai ana bin shari'ar musulunci ba, amma za ku ga 'yan sanda su ma wani sa'in sukan yi irin wannan ciwon mutane. In kun kama mutum anguwa ya shigo ya yi irin wannan barnan na neman kisa ko me, in kun kashe su ku watsar mai da gawan, ku watsar musu da gawan a bakin titi, ku yi tafiyan ku, za su zo su ɗauka, ba wani abin nan. Illa iyaka kuma nan yana da kyau mu ja hankali mutane su fahimta, zai iya yiwuwa kuma a kamo mutum yanzu, ko wani barawo ko wani abu ya shigo anguwa, sai ka ga an biyo shi da gudu, ko barawon mashin ko sai ka ga an cinna mai wuta ko an kashe shi. To nan kuma kadiya hukunci daban ne.
Wannan kuma kun yi abin da dama already kun san kun fi ƙarfinsa, kuka ɗauki doka a hannu. Wannan abin da ake buƙata, ku kama shi sai ku miƙa wa hukuma. Kila bayan kun ɗan zazzane shi, kun ɗan hukunta shi, sai ku miƙa wa hukuma, amma kar ku kashe. Amma kamar yadda wannan ya faɗa, ka zo kokuwa, ya zo yana kokuwa zai kwaci, kamar yadda muke ta gani dai wannan kullum gashi muna gani yana faruwa. In ka kashe shi, ka kashe banza. Allah ya kiyaye. Barka ne.
Sai wannan ya ce, salam malam, Allah ya ƙara kusanci cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Tambaya na shine, yaya batijjani ya kamata ya zamo wajen mu'amalarsa da Allah da kuma bayin Allah?
Batijjani wajen mu'amalansa da Allah da bayin Allah ya zamanto kamar dukkan musulmi yanda suke mu'amala da Allah da bayin Allah, musulmai na gari. Ya zamanto haka shi ma ɗaya ne daga cikinsu, illa iyaka shi sai ya ƙara a ga cewa bin Allahnsa ya zamana ya fi kyau, ya fi bayyana sama da kowa da kowa. Abinda ake son batijjani ya zamanto kenan. Amma batijjani bai da bambanci da kowane musulmi. In kaga ka zamanto cikakken batijjani, abin da yasa ake sa maka ran ka kai matakin wannan maqamul ihsani din ma saboda bin Allah ne. Musulunci ai matakai uku ne: maqamul islami, maqamul imani, maqamul ihsani. To sai zamana anta abudallaha ka annaka tarahu, wannan muqami shine muqamin sufaye. To in ka kai nan shikenan, amma ba tare da kana jin cewa kai kafi kowa ka la. An gane? Don haka batijjani ya zamana kawai yana bin Allah, to sai kuma ya ƙara da wannan wuridin tijjaniyan, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Ma'ana dai wancan in yana bin Allah matakin fattaqullaha haqqa tuqi mastadatun, to kai kuma fattaqullaha haqqa tuqiti zaka yi. Ya Allah ya sa mu dace.
Shi wa ɗaya tsakanin da Allahu akbar da mutane kuma assalamu alaikum.
Mu je.
Na'am. Tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, ina fatar malam da alaramma da sauran ƴan uwa musulmi da suke wannan masallaci suna cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah muna.
Yace malam, tambaya ta shine, menene hukuncin shaƙe ko kuma inhaler da ake sha da azumi? Tambayan shi na farko kenan.
To bari a gurguje barin ansa wannan.
Na'am.
Shaƙe da inhaler suna da bambanci. Shaƙe shine irin wannan abin da ake shaƙa a hanci ko? Angu ko mangu? Angu. Moringa, aha. To wannan shine suke shaƙawa. Karya azumi yake mubasharatan gabas. Yana karya azumi mubasharatan. Ka sheƙa, in baka yi wasa ba ka sheƙo 60. Yana karya azumi gabas, shaƙe yana karya azumi, saboda shaƙen nan yana ɗaya daga cikin kafofin da abubuwan da suke shiga su karya azumi, ta hanci ake shaƙawa. Kuma ka gan shi gari ne, in ya shiga kuma zai shige har cikin ciki. Kaga ya karya azumi. Ya karya azumi. Wannan kai tsaye shaƙe yana karya azumi. Inhaler shine abin da masu asma suke sawa su zuƙa haka ko? Shi ma yana da gas a cikinsa. To idan ka bi at-turasul qadim, tunda abu ne wanda yake a zamanance aka zo da shi shekarun baya can, shekara ɗaruruwa yanda malaman mu suka fitar babu shi. Akwai malaman da malamai sai suka rabu gida biyu. Akwai malaman da suka tafi cewa inhaler yana karya azumi. Akwai malaman da suka tafi cewa in larura ne na babin asma, in ka sheƙa, in baka sheƙa ba za ka mutu, sai suka ce to ba laifi ka sheƙa, azumin ka bai karye ba. Tunda kaga nan ba kowa ba ne yanzu zai yi amfani da inhaler, kila anan ka samu wa ba mai amfani da inhaler kwata kwata. Yawa, to kaga wannan ya zama to wani larura ce daban. In larura ce, wasu malamai suka ce baya karya azumi, inhaler kenan. Amma shaƙe yana karya azumi, da shi da wannan abin shisha. An san shisha ai, wanda suke sawa su yi ta zuƙan hayaki haka suna fitar da shi, da sigari, waɗannan duk suna karya azumi. Yawa, da haka masu shaƙe sai a daina. In ma za a sheƙa din a bari sai an sha ruwa. Allah ya sauƙi. Insha Allah.
Sai nan biyu tambayan shi ya ce, me bambanci tsakanin Allahumma rabbana wa lakal hamdu da kuma rabbana wa lakal hamdu? Yana ji daban-daban a bakin ladanai.
Duka hadisai ne sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana wa lakal hamdu akwai ta. Allahumma rabbana lakal hamdu, baka ce wa lakal hamdu ba, akwai ta. Akwai kuma rabbana wa lakal hamdu, akwai kuma rabbana lakal hamdu. Duka sun inganta. Wannan duka daga bakin manzo Allah, duk wanda ka ji kai daidai insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce, salam Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani zakin faila, ina son ka dan Allah.
Ahabbaka Allah.
Saboda soyayyar da kake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe. Yace ina bibiyar karatun ka, tambaya ta ita ce shine, idan magabaci yayi ijtihadi akan wani abu, ya dogara da ayoyi da hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi ya bayyana, menene hukuncin wannan ijtihadi? Sannan kuma menene bambancin ijtihadi na magabata da kuma ijtihadi na malamanmu na yanzu?
A ijtihadi, yan uwa, shine idan an ce ijtihadi shine malami, malami, ku ji da kyau kalmar malami, malami, dan za ku ga tana yawan yawo yanzu a bakunan mutane, sai ka ga malami akan mimbarinsa kawai ya zo, wannan ai babun ijtihadi ne, ni ma zan iya yin ijtihadi. Kai awa waye kai? Waye kai? Na farko ku sani, In an ce ijtihadi shine wani hukunci yanzu wani abu ya faru. Idan wani abu ya faru wanda wannan abun bai da nassi ƙarara daga zancen Allah, bai da nassi ƙarara daga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai su zo su yi ijtihadi, wajen ijtihadi su yi hukunci da su ciro wannan abun hukunci, su bayyana shi domin mutane su fahimce shi ko da babu shi ƙarara a zamanin manzon Allah. Wannan babun ijtihadi ne. Ko kuma a wannan malamin ya fahimci nassi kaza, gini ga kaza, gini ga wani hali, ya cire hukunci, wannan shine babun ijtihadi. To tambaya shine, ƙofar ijtihadi har yanzu yana rufe ne ko kuma ƙofar ijtihadi yana buɗe? Ƙofar ijtihadi yana buɗe har ila yawmil qiyamati. Amma kuma fa in ka je ka duba littattafai, ka je ka duba shuruɗul mujtahidi, ka duba sharuɗan mujtahidi, to a yanzu kuma kalla ka dinga samun mujtahidi da wahala. Dan an nuna maka kafin mutum ya zamanto mujtahidi irin matakan da yake haurawa da abubuwan da zai sani kafin ya zama mujtahidi, abin yana da girma. Sabanin yanda yanzu zaka ga kawai mutum a minbari ya zo, ai wannan ijtihadi yayi, ni ma ijtihadi ne. Kai a waye? Kai a waye? Kusan zan iya ce maka magana ta gaskiya, a malamai yanzu ba duka ba, ɗaiɗaikun su ne masu ijtihadi. In ka kasa malaman yanzu ka iya cewa a cikin kashi 100, 99 duk ba su kai matakin ijtihadi. Bai wuce kashi ɗaya ne a cikin su ya kai matakin ijtihadi ba. Ijtihadi babban abu ne. So da haka idan malamai sun yi ijtihadi, ko da na yanzu ne, ya zama na ijtihadin ya dace da manufan Allah da manufan manzo Allah, abu ya karbu. Bai dace ba kuma shikenan, ko a zamanin daɗin ne ma an juyar musu. Ba wani bambanci da malaman da suka yi ijtihadi a can da wanda suka yi ijtihadi yanzu. Babul ijtihadi maftuhun ila yawmil qiyamati. Kofar ijtihadi yana buɗe har zuwa tashin kiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
Amin.
Thumma anzala alaikum akrakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ثم أنزل عليكم من بعد الغم عمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مداجئهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Wannan aya ta cikin suratul Ali Imran, kamar yadda muka tsaya, ita ce aya ta 153. Har yanzu ana ci gaba da bayani akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu. Har kusan ƙarshen suran za ku ga Abinda wannan surar take magana duk tana mana magana akan yaƙin Uhud, saboda yana daga cikin yaki mafi girma wanda musulmai suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamana kuma sun shiga cikin tashin hankali, an kashe mutum 70 a cikin su, an yi kisa da yawa da sauransu. Wannan abu ya dame su. To a wajen yaƙin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna irin rahama, tare da sun saba wa umarnin manzon Allah, wannan bala'in ya same su, amma Allah cikin jin tausayi da rahama irin nasa sai ya yi musu wani abin da abun ban mamaki. A gurin yaƙi fa, ku duba irin kisan da ake yi musu, ba su wuce su 700 ba. Rundunan kafiran nan su 3,000 suna neman su su kashe su kawai ruwa ya jallo. Allah ya ce daga cikin rahamar da na yi muku, thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai Allah ya saukar muku min ba'dil ghammi, bayan wahala da kunci da kuka shiga ciki, amanatan, Allah ya kawo muku aminci. Wani irin aminci? Nu'asan. Sai Allah ya sa duk gyangyaɗi ya dinga kama ku. Nu'asan ɗin nan sai zamanto badali ne na amanatan. A filin yaƙi ya zamana Allah ya saukar musu da gyangyaɗi. Yaghsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗin nan ya zo ya kama wani yanki daga cikin ku, duk suka kama gyangyaɗi, saboda kawai Allah Tabaraka wa ta'ala yana jin tausayin manzo Allah. Wanda sai ya zamana kafiran nan suna kan dutse suna hango musulmai, an raba danga, amma sai suka ga musulmai suna ta gyangyaɗi, sai suka ce kai, waɗannan mutanen ba mutane ba ne. A irin wannan halin da kun san za mu iya farmakan ku, amma ku kama gyangyaɗi. Kun san kuma a ƙa'idan gyangyaɗi, kun san yafi bacci daɗi fa. Gyangyaɗi yafi bacci daɗi, saboda ko yanzu ana abin nan ɗin kankana haka ɗin nan, za ka ga haka, ba lallai in bacci kake ka dinga haka ba, amma gyangyaɗi saboda daɗinsa za ka ga mutum har yana yi a faɗi ko kamar yadda wani menene wani mawaƙi yake cewa, lifa ina baitin da muka karanta da ku a balaga, cewa gyangyaɗi yana tafiya a cikin jiki, kamance ko? Amma to subhanallah, to haka gyangyaɗi yake, haka gyangyaɗi yake. To haka Allah ya saukar wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Anas yake cewa anna Aba Dalha qala, Abu Talha ya ce gashiya nan nu'asu wa nahnu fi masafina yawm Uhud. Yace muna cikin sawun yaki kawai muka ji mun kama gyangyaɗi. Faja ala sayfi yasqudu, sai takobi na ma yana ta faɗuwa a hannuna, min yadi, daga hannuna, wa akuzuhu, sai in ya faɗi sai in ɗauka, wa yasqudu, ya ƙara faɗuwa, ina gengedi, wa akuzuhu, in ɗauke shi, saboda rahama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. Ka san a lokacin in kana cikin damuwa, malamai yana daga cikin abin da malamai, malaman annafs, in an ce malaman annafs a nan ba na sufaye na gyaran zuciya ba, a malamai waɗanda suka san yanzu in ka je zaka samu wani likita zai tsaya yana sauraron ka, kai ta gaya mai me yake damun ka, sai ka gaya mai sai ta baka shawara. Akwai abin da suke da shi ma wani magnatis, in ka zo da damuwa, ban san ko likitocinmu na Najeriya nan suna yi ba, za a sa maka wani kuran ƙarfe, za ga kuran karfen yana tafiya haka yana dawowa kat kat kat, likitan yana tambayan ka duk yanda kake kana tunanin kawai can sai ka ga kaya ka ɓangare, sai mai da kai kaman jariri, sai ka ga kayi bacci. To irin wannan abun ana yi dan hankalin mutum ya samu kwanciya. Sai yasa idan kana cikin damuwa, in har zaka iya bacci, to in Allah yadda damuwan in tana kashi 100 za ta iya dawowa kashi 50 in dai zaka iya bacci. Bacci yana ɗauke damuwoyi da yawa. Sai sa idan mutum ma zaka ga baya samun bacci, sai a ce maka a wani ai ya je asibiti, da ya je asibiti ɗin nan likita ya ce mai dinga yawan bacci, jininsa ya hau. Bacci yana da matuƙar amfani. Ana son ɗan adam, kamar yadda suka faɗa kullum, inda hali ka samu bacci kar ya gaza awa 8 a awa 24. Ka samu baccin awa 8, jikinka abin da yake buƙata kenan na wannan baccin. To sahabban manzo Allah, Allah ya musu wannan. Wa da'ifatun, Allah ya ce daga cikin sahabban kuma wasu kad ahammatum anfusuhum, su damuwansu ransu ya za a yi kar a kashe mu, suna cikin tsoro, suna cikin firgici. Allah ya ce waɗanda suke cikin wannan, wanda zaka samu kila sahun munafikai ne, yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna yi wa Allah zato da ba mai kyau ba, suna yi wa Allah zato ba mai kyau ba, kar mu zo filin yaƙi a kashe mu, ina da yara, ina da mata. Yazunnuna billahi ghairal haqqi. Allah ya ce zannal jahiliya, wannan zato da suke irin zato ne na mutanen jahiliya. Yaquluna, har kaji suna cewa hallana minal amri min shay'in, to wai mu muna da zaɓi ne ma? Ai ba mu da zaɓi, tilasta mu aka yi muka fito yaƙin nan, ba mu da zaɓi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya musu, da ya gaya musu haka, to munafikan da suke faɗan haka, kamar yadda malamai suka kawo, akwai irin su Mu'attib bin Qushayr, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, tare da cewa shi wannan Mu'attib din an samu saɓani a shakhsiyansa, munafiki ne ko ba munafiki ba, wa ashabu, amma dai yadda yake aka rawaito al-Imam al-Qurtubi ya kawo, shi yake faɗa cewa su ne suke ta zace-zace, yana ta sawa musulmai tsoro a zuciyarsu, in mun yi bacci yanzu irin wannan abin an fito da mu, an kashe shugabanninmu, an kashe yan uwanmu, an yi kaza, yana ta faɗan wannan. Sai Wa kanu kharaju dama'an fil ganimati, dama su sun fito ne dan kwaɗayin ganima. Wa khawwafa almu'minina, ya dinga sawa musulmai tsoro a zuciyansu. Falam yaghshahumun nu'as, wasu daga cikin musulmai sai gengedin bai kama su ba. Waja'alu yata'assafuna 'alal hudud, suka dinga ji a zuciyansu me yasa ma suka halatto wannan yaƙin. Wa yaquluna al-aqawila, suna faɗan maganganu waɗanda suke marasa kyau. Qul, Allah ya ce manzo Allah ka ce musu, innal amra kulluhu lillah, duk wani al'amari da ka gan shi ya Rasulullahi na Allah ne. Yukfuna fi anfusihim ma la yabduna lak, waɗannan munafikan suna ɓoyewa a cikin zuciyansu abin da ba za su bayyana maka ba. Yaquluna, zaka ji suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, mu aida muna da zabi, da al'amarin a hannunmu yake, ma qutilna hahuna, mu da ba a kashe mu a nan gurin ba, da ma ba mu fito ba. Saboda me? Innal munafiqina qalu law kana lana aqalun ma kharajna ila qitali ahli Makka. Daga cikin munafikan suna cewa da muna da hankali ai da ban fito mun yaki mutanen Makka ba. Wala ma qutila ru'asauna, da ba a kashe shugabanninmu ba. Faraddallahu alaihim, Allah sai ya musu martani. Fa qala, sai Allah ya ce, qul law kuntum fi buyutikum, kai koda a cikin gidajenku kuke zaune, labarazal ladina kutiba alaihimul qatl, wanda Allah yayi za a kashe su din sai sun fito, ila madaji'ihim, zuwa gurin da za a kashe su. Amma Allah ya yi haka ne wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, domin Allah ya jarrabe ku, ya bayyana abin da kuke boyewa da munafurci a cikin zuciyanku, duniya ta gane ku munafukai ne. Sannan kuma wal yumahhisa ma fi qulubikum, ya matse ya tato abin da kuke boyewa na munafurci a cikin zuciyanku, in ma ba ku sani ba fa wallahu alimun bi zati suduri. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne daga abin da zukata suka kunsa suka ɓoye na asararai. Duk abin da ka ɓoye, yanzu ni zan iya ɓoye komai a cikin ƙirjin nan nawa, akwai abubuwan da babu wani wanda zai iya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ma a kirjinka akwai abin da zaka ɓoye, ba duk cikin mu ba wanda zai sani, amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da yake ɓoya masa, da abin da ka ɓoye a cikin kirjinka da abin da ya fito duk ɗaya ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, akarwakallah.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور رحيم. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce aka kalla to ka zauna mana, samu waje mana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina tawallaw minkum, haƙiƙa kaga waɗanda tawallau suka juya minkum daga cikinku, suka juya baya suka gudu, minkum daga cikinku, yawmal taqal jam'ani, ranan da wato rundunonin yaƙi guda biyu suka haɗu. Innal ladhina tawallaw minkum, waɗanda suka juya baya suka gudu, minkum daga cikin ku, yawmal taqal jam'ani, ranan da rundunoni guda biyu suka haɗu, rundunan musulmai da rundunan kafirai. Waɗanda suka gudu daga cikin musulman, Allah ya ce inna mastazallahum shaytanu, shaytan ne yasa kafar su ta yi zamiya, shi ya zargo su, bi ba'di ma kasabu, saboda laifin da suka yi na saba wa manzon Allah. Annabi ya ce a tsaya akan dutsen Jabalur Rumat kar su sauko, su kuma suka ga ganima suka sauko, shine bi ba'di ma kasabu. Shaytan ne ya ja su saboda wannan laifin da suka aikata. Amma Allah ya ce walaqad afallahu anhum, haƙiƙa Allah ya yafe musu. Kai sabon annabi suna da girma. Inna Allah ghafurun halim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ghafurun, mai yawan gafara ne, halimun, Ubangiji mai yawan haƙuri ne tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan ayan akwai wata waƙiya da ta faru tsakanin Sayyidina Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu da Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu. Sayyidina Abdurrahman bin Auf wata rana yana zaune sai dan cacan baki ya kaure tsakaninsa da Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ce wa Sayyidina Usman, atasubbuni, ni kake aibantawa? Wa qad shahidtu badaran, bayan ka san na halarci yaƙin Badar, kuma ni manzon Allah ya gaya mana ya ce wa mutanen Badar ku aikata abin da kuka ga dama, Allah ya gafarta muku. Ka san na halarci yaƙin Badar, kaza ka aibanta ni? Walam tashhad, kuma kai Usmanu baka halarci Badar ba. Wa qad bay'atu tata shajarati, ina cikin wanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah tata shajarati, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tata shajarati, ya ce ina cikin su, walam tubayi', Kai kuma baka samu halattan wannan bai'an ba. Na biyu kenan ko? Wa qad kunta tawalla ma aman tawalla yawmil jam'i, kuma kai Sayyidina Usmanu kana daga cikin wanda suka juya baya suka gudu ranan yaƙin Uhud, ya'ani yawm Uhud. Faradda alai Usman, Sayyidina Usman duk sai ya bashi ansa akan waɗannan abubuwan guda uku. Faqala, sai ya ce, amma qauluka, kaga faɗinka, ana shahidtu Badran wa lam tashhad, cewan kai ka halarci Badar ni ban je ba, fa inni lam aghib an shay'in shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ban isa in bar in ki zuwa wani guri, gurin da manzon Allah ya halarci gurin, ni in ce ba zan je ba. Abin da ya faru, illa annabinta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanat marida, ya ce yar manzon Allah ne da take hannuna bata da lafiya, wa kuntu ma'aha umarriduha, ya zama ni ne nake tare da ita, nake nursing ɗinta, nake kula da rashin lafiyanta. Yace fa da rabali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahaman fi sihamil muslimina, hatta abin da ake bayarwa na zuwa wajen yaƙin, ni ma manzon Allah ya bani tamkar na halarci yaƙin. Kaga ya bashi amsan sa na ɗaya. Na biyu ya ce masa, wa amma bai'atu shajara, amma wannan bai'ar da aka yi, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka ta shajarati, ya ce abin da yasa ban zo ba, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asani rabibatan alal mushrikin bi Makka. Manzon Allah ne ya aike ni in zamanto mai tattaunawa, diplomacy, dan aiken diplomasiya. Manzon Allah ya aike ni, ya ce in je wajen kafiran Makka mu tattauna da su, mu ga ya za a yi manzon Allah ya shigo umra. Yace dalilin da yasa ban zo ba kenan. Yace amma shi ma da ban zo din ba, fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaminahu ala shimalihi fa qala hadha li Usman. Yace sai annabi ya ɗauki hannun damansa ya dora akan hannun hagunsa, ya ce wannan hannun nawa dama ta yi wa Sayyidina Usmanu bai'a. Sai ya ce fa yaminu rasulillahi wa shimalihi khairul li min yamini wa shimalihi. Ni kuma hannayen manzo Allah hagunsu da damansu duk sun fi haguna da dama na, gwanda da annabi ya mun bai'a. Kai bai'an ka, ni kuma annabi ne ya mun, in ji shi. Sai ya ce wa amma yawmul jam'i, ya ce amma kuma ranan yaƙin Uhudu da ka ga na juya na gudu, ai ba ni kadai ba ne. Faqad qala Allah ta'ala, ba Allah ya ce walaqad afa Allahu anhum ba, Allah ya yafe. Yace fa kuntu fi man afa Allahu anhum, da ka ina daga cikin wanda Allah ya yafe mun. To sannan kuma taibu min zambi kamar la zamba lahu, Allah ya ce ya yafe, kai kuma me naka? To kun san sahabbai akwai girmama juna. Da Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ji wannan, sai ya tashi sai ya sumbanci kan Sayyidina Usman, saboda dukkan abin da suke ko saɓani kaga sun yi a tsakanin su, to saɓani ne dan Allah ba dan zatin su ba, suna yi ne saboda girman Allah. To haka sahabban annabi suke. Allah ya sa mu dace. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Allah tabaraka ta'ala sai ya jawo hankalin mu'minai kar su dinga koyi da kafiran nan, abin da suke yi ba daidai ba ne, kafiran kenan. Sai Allah ya ce wa mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kar ku zamanto kaman wanda suka kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qalu li ikhwanihim, har suna gaya wa ƴan uwansu, munafikai kenan, suna cewa ƴan uwansu iza darabu fil ardi, in ƴan uwansu sun yi tafiya daga gari zuwa gari, aw kanu ghuzzan, ko ya zamana sun fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan sun yi tafiya sun fita don neman arziki, ko kuma suka fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu law kanu indana, sai su dinga cewa ai da suna tare da mu ba su yi wannan tafiyan ba, da ba su fita yaƙi da manzon Allah ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe su a gurin yaƙi ba.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ai walaqad, sai ka ɗauko wancan ƙarshen aya, walaqad afa anhum ɗin nan, Allah ya yafe musu, sai ka yi adafinta akan liyaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim. Walaqad afa anhum, Allah ya yafe musu. Me yasa ya yafe musu? Liyaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, dan Allah ya sa musu kunci a cikin zuciyarsu. Gashi sun fita yaƙin, kun san shi musulmi duka alkhairi ne. In ya fita yaki ɗayan abu biyu ne yake jira: in ma dai yayi shahada ya samu aljanna, in ma dai kuma in bai yi shahada ba ya dawo kuma da ganima. Ɗayan biyu musulmi yake jira. To su waɗannan kafiran Allah ya yi wa musulmai wannan bonus ɗin ne, li yaj'al Allahu dalika, dan Allah ya sa wannan abin da yi wa muminai hasaratan, abin bakin ciki, fi qulubihim, a zuciyan kafiran. Wallahu, lallai Allah, yuhyi, shi yake rayawa. In ya ga dama an kafta yaƙin sai ya raya ka, in kana gidan ba sai ya raya ka. Wa yumit, shi yake kashewa. In ya ga dama ya kashe ka a gurin yaƙin, in ya ga dama kana kwance akan ɗakin kama, a cikin ɗakin kama, akan gadon matan kama sai ka mutu. Nawa aka sha gani? Ai an sha gani ba adadi, an sha gani ba adadi. Irin wannan zaka ga mutane da dama, wani sai kaga kawai ka fito da shi ko masallaci ko wani abu, amma masallacin ya fito a nan ma sai kaga ya rasu. Wani kuma yana kwance, musamman mutuwan da ake kwanaki, ka ji an ce yanzu ga wannan dan uwa da ya rasu kwanan nan a nan tsallake, Malam Sani, Malam Sani Sheikh Mamun na ta'ala. Ni dai ban daɗe da haɗuwa da shi, ban wani jima da haɗuwa da shi ba. Ga lafiya ga komai, dan rashin lafiyan bai wuce na dan wani lokaci ba, kawai faf shikenan ya tafi. Wani ma zaka je ka rabu da shi yau, washe gari a ce maka ya mutu, kaga ka kama baki. Da aka ita mutuwa sababinta ba wai sai rashin lafiya ba ne kawai, sharadi lokacin ka yi. Wasu Allah yakan kawo musu rashin lafiyan ne ba dan komai ba, dan ya goge musu wasu zunubai. Akwai wanda in Allah yana son sa, manzo Allah ya faɗa, Allah ya ba zai karɓe ka ba har sai ya zama na yayi maka polish, an goge ka. Sai a jefi mutum da wasu rashin lafiya da miye da miye, ai ta dora maka, har sai ran da mutum ya rasu kuma sai ya samu Allah lafiya kalau, ya zama da cewa wannan rashin lafiyan da yayi shine kuma abin da abin nan. Wasu kuma haka aka ga kuma su kuma Allah ya musu ni'ima, sai kaga sun samu warakan, kuma sun samu abin, sun samu mutuwan kuma ba tare da rashin lafiya ba. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Malam Nasiru, yana yawan zuwa gidanmu, amma ya fi zama a gidan Shehu Malam Barau bakin kura. Malam Akram kuma Allah ƙwarai kuwa, shi kuwa Malam Nasiru mai littafi ya dawo ma daga tallan littafinsa, ya zaga, yana zuwa ana wazifa a masallacin Alhaji Kawu na Sogiji, Allah ya ji kansu. Ana wazifa a nan, kawai an shigo ana la ilaha illallah la ilaha, kawai sai ga yayi haka, an dai ga ya jingina, ana taba shi kawai shikenan an tafi. Daga malam kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawan ƙarshe. Yan uwa, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Eh, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Ba abin da mutum zai samu irin ya samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu saboda annabi. Allah ya ba mu saboda annabi. To haka Allah yake. Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. Allah tabaraka wata'ala ya ga dama sai ya raya ka ka kai shekara 100. Ya ga dama yaron da ya zo yau kuma yau yau ɗin nan, sai kaga an haife shi yau kuma bai wuce awa 1 ba, kai ana haifansa ma ko minti 30 ba zai ba sai ya mutu. Wani yake muke hira da wani dan uwa ne ko muke hira shekaran jiya, to cewa wai akram kallah, ko menene hikima? Ka san dai Allah baya abin da ba hikima, sai dai zamanin mu ne ba mu gano hikiman ba. To menene hikima yaro a ɗauke shi a ciki wata 9, bayan an ɗauke shi a ciki wata 9 ana haifansa baya wuce minti 30, ko ranar suna kila wani ma ba zai kai, kawai shikenan kuma ya ɗauke shi ya tafi. Sai ka rasa to me amfanin kawo shi duniya? Amfanin kawo shi duniyan dan kai a jarrabe ka, kai a jarrabe ka a ga za ka yi haƙuri, an baka yaron gashi kana gani ya zo maka kuma sai a kwaci bayan da za ka yi. A jarrabe ka a gwada imanin ka, za ka yi haƙuri. Abu na biyu kuma a gwada maka buwaya. Eh, Allah kenan, Allah takan kenan, wannan shine Allah. Eh, in ba a yi hakan ba, ba za ka gane girman Allah ba, ka gane waye shi tabaraka wa ta'ala. Da haka in ya ga dama sai ka ga ya zo, sai ka ga ya zo kamar yadda aka yi na Ashabul Ukhdud ne ai. Matan da ta ɗauko ɗanta ta tsaya a bakin wuta, ana cewa duk wanda bai yi imani ba, inda ya yi imani a nan wutan za a jefa shi, ko ya yi imani da gumaka, ta tsaya ɗan sai ta ji ɗan ya yi magana yana ki faɗa, ki faɗa, ka jefa wutan, aka jefa yaron cikin wuta. Ba ruwan Allah. Sai ka ga yanzu Allah ya kawo gobara a gida, Kaga mutanen gidan sun ƙone, akwai jariri ko ɗan shekara 2 ko shekara 3, kaga ya ƙone, ba ruwan Allah kuma ya ƙona shi. Haka yake tabaraka wa ta'ala, komai nashi da hikima. Sai sa yan uwa, Allah abin tsoro ne, kamar yadda muka yi magana shekaran jiya. Kar ka dinga ji a ranka ka kai wani kaza, Allah ba zai damƙe ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ya damƙe ka ba kyau, wallahi ba kyau. In Allah ya kama ka ba kyau, a kiyaye Allah. Sai sa yake gaya muku wa yuhazzirukumullahu nafsa. Allah ya ce ina ji muku kaina fa, ku fa kiyaye ni, ina tsoratar da ku kaina, ku kiyaye ni. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya samu wanye lafiya. Kullum mu abin da muke faɗa, mu dai muna nan a baya baya, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu kai ba, kar ka jarrabe mu, a bar mu cikin waɗanda zaka dan mutane iri biyu ne. Akwai qaumun jawu ila Allah bi salasilil imtinani, akwai wanda mutane in za su zo za su fuskanci Allah sai Allah ya musu ni'ima. Wani yana da taurin kai, in Allah zai mishi abin da yake so to sai in yana so Allah yana so ya bi shi, to sai ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, ya bashi mata, ya bashi ƴaƴa, ya bashi abin hawa, ya bashi gida, sai kaga ya ji kunyan Allah, sai ya ce ka wallahi tallahi dole na nabi ka Allah. Shi kuma da ta yanda zai iya bin Allah kenan. Jawo ila Allah bi salasilil imtinani kenan. To Allah ka samu a nan. Akwai kuma waɗanda ja'u ila Allah bi salasilil imtihani, su kuma sai an musu bala'i, an gasa musu aya a hannu, ba kuɗi, ba lafiya, ba kaza, ba duka ta ko ta ina, ka gane? To sai ka ga mutum ya zo cikin masallaci kullum, sai ka dinga ganin sa rabbana rabbana, ana ba shi kuɗin zai zama mutumin banza ne, sai ya zama mutumin banza, kuɗin sai ya zama mai bala'i, an gane? To sai a hana shi, shi kuma sai ta sa rai, barin je masallaci yau in roƙe shi zai bani. A haka a haka har rayuwa ta gara, har ya koma wa Allah. In ya koma wa Allah kuma sai ya samu Allah kuma yanda yake so. To akwai kuma wanda sai kuma Allah ya musu shine gidan farko din, sai a dan maka tagomashi, an gane, da sauransu. Aka ga abin nan, baka kuɗi, a baka lafiya, a baka kaza, kana zaune kai kaɗai kawai sai ka ce wannan ni'ima, wannan ni'ima, sai ka fashe da kuka, Allah na gode, Allah na gode. Yaka ji ana kiran sallah ka ce bar mu je masallaci, dole ma mu masa bauta. To mu irin wannan muke so mu samu, kuma mu samu Allah lafiya insha Allah. Allah ya mana albarka annabi. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah dangane da abin da duk kuke aikatawa basirun, masani ne, yana kallon duk abin da ake aikatawa. ‘Yan uwa, da aka ce wallahu, za ku ga ayan nan Allah yana ta gaya mana a nan, Allah yana jarraban su dan wal ya'lam Allahu allazina, Allah ya bayyanar, wal yabtali, dan Allah ya jarraba. Wallahu alimun, Allah masani ne, wallahu ali, wallahu bima ta'maluna basir. Wannan duk ana jawo hankalin mutane ne, yana da kyau ku bambance. Yanzu kun ga akwai laifin da idan na zo zan yi wannan laifin, idan ya zama akwai siriki na ko wani malami na ko ɗalibi na ko aboki na, ba zan iya yi a gabansa ba, ko a gaban yayana ma ba zan iya yi ba. Amma kuma fa na tabbatar su in ban yi a gaban su nan ba, ba su gani na. Amma shi kuma Allah yana gani na ko baya gani na? To sai sa Allah yake ta maimaitawa, ya sani, ya sani, domin ka kiyaye. Manzo Allah yana cewa la taj'alullaha ahwanan nazirina ilayk ko ilaikum, kar ku mai da Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ku. Kana buya wa sarkin garinku, kana buya wa wani, kana buya wa wani, duk baka son su ga kai laifi, amma kuma ka mai da Allah ya zamanto ahwanun nazirina ilaika, kar kai haka. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Wala in qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Mimma tajma'una a qira'an Warashu ko? Ko. To abin da yake Allah tabaraka ta'ala yana ga wa sahabban manzo Allah, wala in qutiltum, kai idan ma an kashe ku fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, aw muttum, ko kuma ya zama da kuka mutu ba ma a gurin yaƙi ba, amma kun mutu akan wannan addinin, la maghfiratun min Allah wa rahma. To ku sani la maghfiratun, akwai wata gwaggwabar rahama, akwai wata gwaggwaban gafara min Allah, daga Allah, wa rahama, akwai yalwatacciyar rahama. Wannan rahamar da za ku samu in kun mutu don ɗaukaka kalmar Allah, khairun, shi yafi alkhairi, mimma yajma'una akan ko mimma tajma'una akan abin da za ku tara ko abin da kowa ma zai tara. Dan haka ba wani abu da ya kai samun rahamar Allah. Rahamar Allah tana da faɗi, Allah ya ba mu. Na'am, wala in mutu.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala in mutum, kai idan ma kun mutu din ne, ba ma a wajen yaƙi ba, au qutiltum, ko a gurin yaƙin aka kashe ku, da su waɗanda suke ganin ba su mutu a gurin yaƙin ba, ai dai sun mutu yanzu ko? Da wanda aka kashe a gurin yaƙin su ma sun mutu ko? To gaba ɗaya in ka haɗa su ka tarkata kowa ma da kowa da mu ɗin nan gaba ɗaya, la ilallahi tuhsharuna, gaba ɗaya zuwa ga Allah za a tashe mu, za mu tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda zai ce ba zai tsaya gaban Allah ba? To gaba ɗaya duka a nan za a haɗa mu, da haka Allah ya sa mu dace. Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فبما رحمة من الله, saboda rahamar da Allah yake da shi, da rahamar da Allah ya tanadar, ya Rasulullahi, linta lahum, ka zamanto ka sauƙaƙe wa wannan sahabban, ka zamanto linul janibi, kana da sauƙin hali, ka nuna musu taushi, ka nuna musu tausayi. Fa bi ma ɗin nan, ma ɗin nan a nan ma ce ta sila, ta zo da ma'anan taukidi ne. Jumlan asalinta ai fa bi rahmatin minallahi, ma ɗin nan sai ta zamanto sila ce, ta zamanto da ma'anan taukidi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau kunta, manzan Allah da ka kasance fazzan, mai kaushin magana, kana gaya musu baƙaƙen magana sahabban nan, ko kuma ka zamanto ghalizal qalbi, mai taurin zuciya, lam faddu min haulika, ya rasulullahi, aida sun watse sun barka gaba ɗaya. Allah ya ce wa manzan Allah fafu anhu, annabi kai musu afuwa, laifin da suka yi a wajen yaƙin nan sun yi babban laifi, saba umarninka, ka yafi. Wastaghfir lahum, ka nemi Allah ya gafarta musu. Wa shawirhum fil amri, kuma kar ka rabu da su, in wani al'amarin ka ya taso ya rasulullahi, ka nemi shawarar su. Fa iza azamta, in kai amma bayan ka hada shawaran da nasu kai yunkurin zaka yi wani abu, to fa tawakkal ala Allah, kai tawakkali, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu dogaro da shi. To kun ga nan an ce manzo Allah ya dogara. Musulmi yan uwa, akwai wani abu da wato bambancin mu da kafirai. Akwai ka'ida da take tafiya, suna kiranta wato wannan abin suna kiran shi da wani ka'ida ne, akwai rabbul asbabi, akwai kuma al asbab. To shi musulmi yana tafiya da abu biyu ne. Musulmi yana tafiya da sababi, yana tafiya kuma da rabbul asbabi. Ma'ana yanzu kawai kana neman kuɗi ko kana son wani buƙatan kai biya, sai ka je ka zauna, Allah zubo mun kuɗi, Allah zubo mun kuɗi. Za su zubo? Ba lallai su zubo ba. An gane? Ba lallai su zubo ba, duk da akwai, ba lallai su zubo ba, za ka yi ta yi ka gaji. Fa inna sama'a la tumdiru zaban wala fidda, sama ba ta ruwan azurfa, ba ta ruwan zinari. Haka ne, duk da nan akwai ka'idan da za mu yi bayani. An gane? Sannan kuma akwai asbab, wannan akwai asbab. Sababi shine kana neman kuɗi, fita kasuwa ka je ka yi sana'a ka samu kuɗi, ba haka ba ne ba? To shi musulmi ana son ya dinga tafiya a ɓangarori guda biyu. Ana son musulmi ya dinga tafiya a ɓangarori guda biyu duk yanda yake. Ya dinga tafiya tsakanin sababi, ya dinga tafiya kuma da kuma rabbul asbabi. Kar ka fita kasuwa ka ce ai tun da na nema sai na samu, ko Allah ya so ko bai so ba zan samu. Ka isa? Ka yi riko da sababi, ka bar rabbul asbabi. Amma kuma kar ka ce na riƙe rabbul asbabi ba zan fita nema ba, nan ma ka bata. An gane? In ka zauna ka riƙe rabbul asbabi kawai sai a ce ka fada a wadin ma'asiya, ka fada a wadi na saba wa Allah. In kuma ka riƙe sababi kawai kamar yadda kafirai suke yi, yanzu kafirai ba su yadda da Allah ba, su a gurin su in sun hada ɗaya da ɗaya kawai zai ba su biyu ne, ba tasirin Allah su a wajen su, su kuma sai suka fada a wadin shirka. To shi musulmi ana son ya dinga tawakkali a koyaushe a cikin abin da zai yi, yayi riko da sababi, bayan yayi riko da sababi sai kuma yayi riko da tawakkali, yayi riko da rabbul asbabi kenan.
Sai sa Allah yake faɗa wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul satulu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. To amma anan kamar yadda na gaya muku, tsakanin rabbul asbabi da al asbab akwai bayin Allah da su kuma kun san jiya mun yi wani karatu, za ku tuna cewa to every rule there is an exception ko? Kowace ka'ida akwai exception wanda ba sa hawa kan wannan ka'idar. To akwai bayin Allah da su kuma sun kai matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka samu rubba shakhsin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la barrahu. Akwai mutum da zaka same shi gashin sa fururu, yayi datti, yayi kura, da zai tsaya ya ce law aqsama ala Allah, ya ce na rantse da Allah yau sai an yi ruwan kuɗi, la barrahu, Allah sai ya kuɓutar da shi, sai dai ku gana ruwan kuɗi a wunti. Haka Allah kuma ya ga dama. Kaga wannan ya saba da wancan ka'ida. Waɗannan su ana kiransu auliya'ullahi, waliyan Allah kenan. Kaman al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik, wata rana wani a tattauna ta taba barkewa tsakaninsu. Al-Imam Shafi'i ya ce al-Imam Malik, ya Imamu, kun san almajirin Imam Malik ne. Ya ce ya Imamu, gaskiya ba yanda za a yi mutum ya ci ya sha ba tare da ya fita ya je ya nemi abin da zai ci ya sha ba. Imam Malik ya ce haka ne, amma kuma ba sharaɗi ba ne. Allah zai iya ciyar da kai ya shayar da kai ba tare da kuma ka fita ka je ka nema ba. Kuma kowannensu yana da dalili. Manzo Allah yana faɗa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi larzaqakum kama yarzuqu at-tayra. Amma kuma me taghdu khimasan wa taruhu bidana. Inda kun yi tawakkali ga Allah cikakken tawakkali, da Allah ya azarta ku irin yadda yake azarta tsuntsaye. Allah sai ya ce amma tsuntsayen za su fita da safe su je nema, da yamma kuma su dawo cikin su a ƙoshi. Kaga ma'anan Imam Shafi'i shi da abin da ya dogara kenan, cewa lallai sai mutum ya nema zai samu. Imam Malik kuma shi ya dogara da cewan sai da tuna Maryam da ta zo, idan Annabi Zakariya ya shiga wajenta zai ga abincin rani lokacin kaza, zai ga abinci iri-iri. Sai yake tambayar ta daga ina, sai ta ce me min indillahi, daga gurin Allah, kuma ba fita ta yi ta nemo ba. Ita kuma kaga an azurta ta ba tare da sababi ba. To haka dai suka tafi. Imamu Shafi'i bai gamsu ba cewa mutum zai iya samun abu kawai haka kawai ba tare da ya fita ya nema ba. Sai ya ce Imam Malik to shikenan barin tafi. Imam Malik ya ce to Allah ya kiyaye. Imam Shafi'i ya fita yana hanya sai ya ga wani mutum ya riko nonon dabino haka. Sai ya ce malam na sayarwa ne? Ya ce eh. Nawa kaza? Ya ɗauki kuɗin sa ya bashi. Imam Shafi'i ya ci dabinan, ya ci dabinan, shikenan sai ya fita. A astaghfirullah, ba sai yayi ba. Da ya ga mai dabinan sai ya ganshi kayan ya masa yawa, sai ya ce malam to ɗauke ma kayan nan mana in kai ma yanda zan kai maka, in na kai maka sai ka bani dabinan. Yace bismillah. Imam Shafi'i ya ɗauki kayan ya kai, sai ya ɗauki dabinan ya bashi sai ya ci. Kun ga Imam Shafi'i ya yi aiki tukunna sannan me? Sannan ya samu. Sai ya ce wannan ya ƙarfafa matsayin da nake kai, inda ban yi aiki ba ba zan samu wannan ba, barin je wajen Maliku. Sai ya tafi gurin Imam Malik. Yana zuwa sai kawai Imam Malik ya ce ga dabino ci Imam Malik. Imam Malik ya ci, ya ci, ya ci. Sai ya ce to kaga Imamu, abinda nake faɗa yanzu ya tabbata, gashi sai da na yi aiki sannan na yi dako sannan na samu dabinan nan na ci. Kaga sai mutum ya yi aiki zai ci. Imam Malik ya ce ni kuma gashi na ci yanzu ka kawo min na ci ban yi aikin komai ba. Saboda shi kuma ga yanda shi kuma yanda ya fuskanci abinsa kenan, an gane. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi riko da sababi ne ba dan sai da sababi Allah yake abu ba. In ya ga dama zai iya yin abun ba sababi. Amma kai kar kai irin na Imamu Malik, saboda kai ka san ba sa'an Imamu Malik bane. Ka fita ka nema. Kar kai irin na Imamu Malik. Eh, su Imamu Malik sun kai matakin da Allah yake ce mu yanda Annabi yake faɗa ɗin nan, law aqsama ala Allah la barrahu. Eh, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa ko yace saƙaniyar latifu nawa kankan war rabbu ɗani maqama kunkun. Sannan kuma yake cewa menene in qultu kun yakun bila taswifi. Menene farkon baitin Malam Bayhaqi yanda Shehu yake faɗa aujadani? To haka dai Shehu yake faɗa, yana maganan da nazo Allah ya bani maqamun kunkun. Anan zaka ga wasu suna ta wannan ai muqamin Allah ne, muqamin Allah. Wai kai sai ka rasa mutum da wani irin tafin kafa yake tunani ne. Yana cewa Allah ya bashi kuma kana cewa muqamin Allah. Ah, an ce Allah ya bayar, ashe Shehu Ibrahim bai yadda cewa yana kan mukamin Allah ba. Wa ya bashi?
Allah.
Ya ce war rabbu a dani maqama kunkun, kuma yana cikin littafin ubangidan kama Ibnu Taymiyya shi ma ya kawo irin waɗannan hadisan.
Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni bil ilmi da ilmi wat tasrifi da tasrifi cikin halitta. An ce tasrifi malam, abubuwa da dama Allah zai yassare maka wanda kowa ba zai iya ba, kai ta babun karama sai ka iya. Shehu Bara ya ce in qultu kun yakun, in nace abu ya kasance sai ya kasance, bila taswifi, ba tare da saufa ba ma, saboda Allah ya bashi wannan mukamin. Allah yana yi wa bayinsa haka, tabaraka wa ta'ala, fadalan Allah ne. Yana faɗa aujadani haqqan li jabril kasri li annani wakilu sirri sirri. Allah ya samar da ni li jabril kasri dan daura karaya, saboda ni wakilu sirri sirri ni ne wakilin sirrin sirri, ni ne wakilin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma wakilin manzo Allah. Da haka wannan za ga mutane in wani wanda ai wannan ya ce kaza, kwanaki an yi ta kokuwa wanda ba su fahimci irin wannan magana ba, ka ga mutum kuma fa gashi fa irin magana Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kuma abin da zai baka mamaki, wai mai faɗan wannan yana cewa misali yanzu Shehu Ibrahim ya ce ai an ce ya samu makamin kumfa ya kunu. To shikenan, yanzu kai a littafin kafa Ibn al-Qayyim ya kawo an zo yaƙi, Ibn Taymiyyah sai ya ce aka ce wa Ibn Taymiyyah ya ce na rantsi da Allah musulmai ne za su yi galaba. Aka ce masa ya zaka rantsi bayan Allah ya gaya wa manzo Allah wala taqul shay inni wala taqul inni fa'ilun zalika, menene, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce zaka yi wani abu face sai ka ce insha Allah. Aka ce wa Ibn Taymiyyah ka ce insha Allah. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, so 70 yana rantsewa ana ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai faɗa ba. Yace kai kataballahu ta'ala fil lawil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra. Allah ya rubuta a cikin Allahul mahfuz za su rushe a wannan karan. Ya faɗa haka yana ganin lawul mahfuz so 70 ka ce insha Allah ba zai faɗa ba, kuma kai kake faɗan irin wannan magana. To da haka zaka ga mutum in baka san abu ba, harkar nan na sufaye na bayin Allah, in baka sani ba ka dinga shiru da bakinka, kar ka dinga komai kana laftowa. Zaka je wani sa'in garin kafirtawa malaman ka su ne sahun farko a kafiran, sai ka ga jelantar wadan ya koma bakinsa. Da haka Allah ya kiyaye mu. To wala mu sho da radiyallahu ta'ala anhu aga yake. To a nan ƴan uwa da aka ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin, saura minti 3. To a nan al-Imam al-Qurtubi ya ce wal ma'ana, ma'anan wannan ayan ya Muhammadu ya Muhammadu laula rifuquka lamana'ahumul ihtisham wal haibati min al-qurbi minka ma kana min tawallihi. Wato Imam al-Qurtubi ya ce ya manzan Allah, da ba dan tausayinka ba da yanda kake da saukin hali, lamana'ahumul ihtisham wal haibati min al-qurbi minka, da cikan kamalanka da haibanka da girmanka zai sa sahabbai ma ba za su iya kusantanka ba. Kun san sabon manzo Allah da suka san annabi, Sayyidina Umar yana cewa law lam tujalis illa kufan ilayka ma jalastana. Annabi da sai da sa'a mutum irin ka zaka zauna, annabi sallallahu alaihi wasallam da ba za ka zauna da kowa ba, saboda cikin sahabbai akwai sa'ansa. Walau lam tanka illa kufan ilayka ma nakata ilaina. Da a ce mutum annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutane irin ka zaka, sai mutane irin ka sallallahu alaihi wasallam zaka aura, annabi da ba za ka auri kowa daga cikin mu ba, da ba za ka auri ƴaƴan mu ba, da ba za mu aura daga gare ka ba, saboda su sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin su ba ne. Sannan sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa inni ara sifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil kutubil muqaddama mutaqaddima, ya ce na ga sifofin manzo Allah a littattafan da suka gabata irin sa Taura su Injila. Daga cikin sifan manzo Allah annahu laysa bi fazzin, manzo Allah ba mai kaushin magana ba ne, wala ghalizin, ba mai kaushin hali ba ne, kaushin zuciya, wala sakhabin fil aswaq, manzo Allah daga cikin sifan sa Taura baya shiga kasuwa ka dinga jin yana daga murya cacacacace muryansa ta ko ta ina, annabi baya haka. Sannan wala yajizu sayyi'ata bis sayyi'a, manzo Allah baya rama mummuna da mummuna, in kai mai mummuna sai ya maka kyakkyawa. Walakin ya afu wa yasfa, manzo Allah yana yin afuwa yana yafiya. Shine ma'anan wannan fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Ahmad Shauki yana faɗa da baitin sannan za mu rufe ko, yana cewa wa iza afauta faqadiran wa muqaddiran, annabi in zaka yi afuwa faqadiran, afuwa irin na me wanda kana da daman ka kashe mutum amma sai ka kawar da kai kaki. La yastahinu bi afwikal juhala'u, jahilai ba su wasa da afuwanka ya rasulullahi. Wa iza rahimta, annabi in zaka yi jin kai fa anta ummun aw abu, annabi kai zaka ce in annabi ya ma jin kai zaka ce annabi shine mahaifiya ko shine uba wajen jin kai.
Hazani fi dunya humar rahama'u. Uwa da uba a duniya su ne masu jin ƙaya ko. Wa iza gadibta fa inna ma hiya ghidbatun fil haqqi la diginun wala baghda'u. In kuwa kai fushi, manzo Allah, fushi ne dan Allah, baka fushi dan zatin ka sallallahu alaihi wasallam, baka fushi dan mugunta. Wa iza radita, in ka yarda, fa zaka fi marbatihi, duk abin da ka yarda da shi, ka yarda da shi ne dan zatin Allah. Waridal kasiri tahallumun wariya'u. Yardan wasu kuma zaka samu sai dai yawa kawai haƙurin dai a baki ne, wariya'u kuma dan riya ne. Ubangiji yana cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. To haka dai sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillah wa alihi wasallam. Na akwai sanarwa? Bismillah. Tanan tanan. Shikenan kazi.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
Sai ka dan sunkuya.
Kamar yadda muka nemi taimako shekaran jiya saboda gyaran speaker da muka yi da janareto, to mun nemi gudunmawa dai, abun mamaki dai.